Assalamu alaikum. Ya Allah, duk bakin da ka tsaga, kai kake ba shi abinci a cikin taskar. Suna na Gambo. Ko da gwaji wannan sunan nawa ya gagara kai haye nasa. Dole sai an haɗa da tagwaye. Maganin cutar HIV da na sikila na kirki wanda yake amfani a gida ake samunsa. 'Yan maganin da suke cika baki a wannan maganin na HIV suke faɗin cewa za a warke a ƙasa da wata 3 da kwana 9 ko kuma ɗan ƙaramin lokaci. Da wannan chemical ɗin suke amfani. Amfaninsa yana canja wa mutum jini ne ya gurɓata masa shi. Lokutan da suka ƙiyasta masa in ya ƙare, in ya je asibiti ya auna a ranar ba zai ga cutar ba. Bayan kwana 2 idan ya koma ya sake aunawa zai ga ta dawo. Chemical ɗin ya ɗan yi amfani na tsawon wannan lokaci. Cibiyar Almubarak ba ma ba da irinsa. Duk ƙarfin cutar sikila da tsananinta a jikin mai ita, idan ya sha wannan maganin yana rabuwa da ita da yardar Allah. Maganin yana da tsananin ƙarfi a jikin mai cutar sikila, ko da kariya ko normal, ko tana sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa. Yardar Allah in ya sha wannan maganin take ke kore cutar ta zama tarihi a jikinsa. Idan Allah ya halicce ka jininka AS ne, da yardar Allah in ka hau kan wannan maganin kana amfani da shi, jininka yana komawa AA da yardar Allah. Malama Ikilas, ya ɗanɗanonsa yake?
Tabbas wannan maganin ba shi da ɗaci, ba zartsi, kuma ba shi da bauri. Kuma wannan maganin a duk jihohin Najeriya state 36 muna da wakilanmu na dindindin wanda za ku same shi a gunsu a kai tsaye.
Haka kuma wannan maganin na HIV da na sikila wannan nake ba da shi ake warkewa, gwadajjen magani ne. Kuma wannan maganin a ƙasar Saudiyya da ƙasar Nijar da ƙasar Kamaru da Chadi, duk inda kuke a cikin waɗannan ƙasashe in kuka yi magana muna da wakili na dindindin wanda za ku samu maganin nan kai tsaye a gurinsa. ₦6,000 ne wannan jarka guda ɗaya. Amma mai cutar sikilar ya sani ba fa jarkar nan guda ɗaya ce zai sha ta masa amfani ba. Sai ya faɗi adadin daɗewar sikilar, za mu gaya masa adadin robobin da zai amfani da su.
Musa, Musa, Musa ɗan malam.
To, barka da zuwa.
Yawwa malam, ina
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Malam, ka san me ya kawo ni?
A'a, baiwar Allah, me ya kawo ki?
Kawai zuwa na yi a mun bakin aiki wannan daren, ko nawa ne na siya. Ka san ɗana Musa ɗan malam, babu wanda bai san shi ba a garin nan. To wasu guzumomin mata yake so ya aura, nake so a ɓata auren a lalata su, su kuma a kaɗa min su, wata ta yi dajin Kamaru, wata ta yi na Agege, kar a ƙara jin labarin su. Su ma mutu a can a manta da zancen auren, ni abin da ya dame.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma ke ce mahaifiyarsa? Ko ƙanwar babarsa? Amma ni abin da nake gani, wannan gurin da kika zo tsangaya ce ta Alƙur'ani, kuma turmin dakan tilawa allo ne, ba ma baƙin aiki a nan kwata-kwata. Saurare ni, ina hankalinki? Yau idan Musa yana son guzuman mace ko guzumaye ko sun kai su nawa ne, a ba kansa ne faru ba. Maganar fa aure yayi. Shin kin manta da mata waɗanda suka gabata? Ina Khadija matar shugaba, shekara nawa ta bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ina su Dalha bin Jubair, ina su Asma binti Jahsh, ina su Zainab bin Arqam, ina su Rabi'atul Adawiyya, kin san mazajen su? Ai yara ne. Saboda haka ni abin da nake baki shawara, ki ji tsoron Allah. Wallahi al'azim, na rantsi da sarki As-Samadu, in dai bakin aiki ne kika zo a nan dai ba ma yin sa. Kuma duk inda zaki je a miki bakin aiki, wallahi wallahi alhaki kwikwiyo ne.
Ai ni ban san ma baka yi nisa ba a aikin, sai ka ce min baka yi nisa ba, baka san me ake yi ba. Ba wa'azi za ka mun ba, ni duk wa'annan da ka faɗa ban ma taɓa jin wannan labarin ba. Inda ba za ka yi bakin aikin ba zan tafi, ni ba na so a ke min wa'azi gaskiya.
To idan ko ba za a yi miki wa'azi ba, yau ina su Kan'ana, ina Namaruzu, ina su Fir'auna? Wallahi wallahi ki bar ganin kin cikin sha kin yi teɓa, za ki mutu tsutsa su sharɓa, ba ki san Ubangiji ba. Ina yi miki nasiha da ki ƙara jin tsoron Allah. Duk baɗala da takabburancin da kike ji kina yi a yanzu, ina su Kan'ana, ina su Hamana, ina Jaluta, ina Namaruzu, ina sai uwa uba su Fir'auna? Shi da ya ce ana rabbukumul a'la. Don haka wallahi ki ji tsoron Allah, ki bar ganin kin cikin sha kin yi teɓa, za ki mutu tsutsa su sharɓa, ba ki san Ubangiji ba, wata ran baki kwanda lafiya ba.
Ni fa ba irin wannan bayanin nan ji ba, ni fa na ci dubu sai ce du. Ba na so a ke min irin wannan maganar. Yanzu ni fili kake so ko gida ko mota ka yi min aiki, idan ba za a yi ba a gaya min in kaɗa, da akwai fa masu irin aikin.
Ni na yarda da Allah, yarda da Allah maganin wayo Allah. In ka yarda da Allah ai wahala ta ƙare. Gidan me, filin me, da abin da kike da shi da abin da zaki bani duk sun zama haba'an mansura, kura ce a bar ɗaiɗaitawa. Tashi ki tafi, wannan tsangayar Alƙur'ani ce, kar ki ƙara zuwa nan gurin. Dan in ba da Alƙur'ani ba, mu wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba aiko manzon Allah ba sai rahama ainihin ga al'ummarsa. Saboda ka aikin manzon Allah muke. A sauka lafiya, ga hanya. Ki tafi, ba na buƙata ko sisinki. In magana kuɗi ne, wannan katon benen da Allah ya bani, kin san milamilai nawa na kashe na gina wannan gida? Ke kika bani? Ai mai raba arzikin Allah ne. Yarda da Allah maganin wayo Allah. Allah ya sauƙi. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود إنه من كيدكن. الله shirye wannan mata.
Sanda zuwa.
Yawwa, sannan Hajiya Karima, lafiya ƙalau, ina gajiya.
Ina wuni, ina gajiya. Kwana biyu.
Tun ranar dai da na zo ban kuma zuwa ba.
Wallahi. Baki kuma zuwa ba. Ni ma kuma ban je ba.
Wallahi abubuwa sun yi yawa, sai dai a hankali.
Da. Gaskiya.
Hajiya Karima, wata 'yar magana na zo da ita.
Na'am. To.
Magana dai ba zai wuce kamar shawara ba idan zai yiwu.
Eh. Eh.
Shekaran jiya Jamila ta je gidana ta same ni.
Eh.
Domin kin ga kaf garin nan ba ki da aminiyar da ta wuce ni.
Mm. Gaskiya.
Ko ba haka ba?
Mm.
Yauwa.
Ta je ta same ni akan su dai wannan magana na auren Musa ɗan malam da kike ta ƙoƙarin ki. Su suna buƙatan dan Allah dan Annabi Hajiya wannan magana ki janye ta. Domin yaran nan sun shiga wani yanayi, sun shiga tashin hankali da ita da ɗan uwanta. Ta kai ta kawo Hajiya, idan kika ƙare wa yaran nan kallo gaba ɗaya yaran nan sun koma wani iri, duk sun rame. Ta kai ta kawo magana da take min wanta ma idan ya fita nuna shi ake da baki. Ana zinɗansu. To kin ga irin wannan abin ina amfanin shi?
Ƙawata, ana zinɗansu kenan uwarsu za ta yi aure ko?
To
Za ta raya sunnan manzo sallallahu alaihi wasallama.
To ai abin da nake so ki gani, kin ga ya shi fa wannan Musa ɗan malam an ce fa abokin ɗan nan ne. Kin gani? Dole kuma kin ga za su shiga cikin tashin hankali da tunani.
Ta abokin Hamisu ko?
Kwarai kuwa. Tunda kusan duk tare suka tashi.
To ai ni ina ga ba kuskure ba ne. Tunda dai shi dai Musa ɗan malam ba ni na haife shi ba. Ko?
Haka ne.
Yawwa, to tunda ba ni na haife shi ba, aure ya halatta. Rama kuma su je su yi ta yi. Tashin hankali da suka ɗora a kansu, Allah ya yi musu, su suka ɗora a kansu. Allah baya ɗora maka abin da zai dame ka, sai dai bawa ya ɗora a kansa abin da zai dame su. To su suka ɗora a kansu, sai je su yi ta yi. Aure kuma wallahi babu fashi. Yayana ya zo da zancen nan. Na gaya masa aure ba fashi. Ke ma kin zo da zancen nan, na gaya miki aure ba fashi. Dan auren nan wallahi idan kin ga ba a yi ba, sai dai in Musan ne ya mutu ko kwani na riga shi gidan gaskiya.
Hajiya, magana har ta kai ga haka?
Ta kai mana. Ta kai mana. Lungu da saƙo a riƙa zance na, sai ka ce wadda na yi zina, sai ka ce wadda na ɗauko cikin shege na shigo musu da shi cikin gida.
Jamila ta gaya min, ta ce har ƴan uwanki sun zo sun miki magana.
Yayana ma wanda yake a matsayin uba, na ce sai na yi auren nan. Saboda haka wannan al'amari kawai ki bar shi, ki daina shiga shirgin nan, mu ci gaba da zumuncinmu da amincinmu. Ki daina shiga sabgar yaran nan. Ta.
To, shikenan Hajiya Karima, tun da kika ga kin ga hakan ya fiye miki, to kin ga ni yanzu ai ba ni da jan.
Ƙwarai, gaskiya hakan ya fi mun.
Ko ba haka ba? Su kuma yaran nan namu, Ubangiji Allah ya ba su haƙurin juriya.
Kan ma su haƙura. Kan su haƙura su ta yi. Har sai baba ta gani, su ta yi.
Ba a haka fa Hajiya.
Wallahi ka su haƙura. Ka su haƙura. Ka su haƙura.
Shikenan. Allah ya rufe asiri.
Amin dan arzikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ni bari in tashi in koma.
To shikenan, ki gaida gida.
Zan tafi gida. Zan tafi gida.
Ki gaida gida.
To gida ya je.
Ehe.
Amma dai ƙawata ki duba dai wannan lamari.
Ki dai gaida gidan.
Ki duba wannan lamari ƙawata.
Gaida gidan.
To shikenan, Allah ya rufe asiri.
Munafuka. Munafuka suka je suka gaya miki ko kuma kika tare su kuka yi zancen kika kitsa kika ɗauko ɗuwaiwaka kika taho kika ɗauko ɗuwaiwaka kamar tukuba tsire kika zo zaki mun faɗa saboda ga ki uwata. Tun da mijinki ya mutu ya barki da ciki wata 2 ne ko 3 ne kika haifi 'ya'yan, har yanzu baki sake aure ba. Wato ni ma so kike in zama haka. To baki isa baki ma aminci ma ba dole ba ne. Sai a bar shi fa, sai fa a fasa. A'a, ina dalili? Kai, Allah ya raba ni da ku. Allah kuma zai raba ni da ku lafiya.
Dan malam, kar ku sake ku sake. Yaƙin halin malam, tuse ku.
Salamu alaikum. Sannan ce.
Alaikum salam. Yawwa, zo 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 nan. Zo.
Gani.
Yawwa, na ji saƙonka.
Saƙon me?
Eh, saƙonka da ka gaya kawunka. Ni kuma yayana. Shi ma na gaya masa abin da zan gaya masa, amma ya kamata kafin ka je ya gaya maka ni ma na gaya maka. Aure ba fashi. Eh, ba fashi. Au, ai kan kujera ka faɗa kasa ya kamata ka zauna. Aure ba fashi. Takamarka kai ne ka siya mun wannan gidan. Shi yasa kake mun abin da kake mun. To shikenan, kamar yadda kuka haɗa baki da 'yar uwarka cewar ku za ku gudu ku bar gidan nan ko kuma za ka mutu. To in mutuwar za ka yi gara ka shirya gara ka mutum, ita kuma gara ta gudu, ko kuma ni in bar muku gidan nan ko kuma ni ku bar min gidan nan, cikin biyu za a yi ɗaya. Ba fashi.
Mutuwa za ka yi, in ma kukan jini za ka yi. Aure dai na gaya maka ba fashi, kuma sai na yi shi. Haba, wannan irin 'ya'ya ne ku? Sai ka ce ba ni na haife ku ba? Ku ta yawo a gari kuna tona min asiri maimakon ku rufa min asiri? Me na yi? Mugun abu na yi?
Haba Hajiya, haba Hajiya. Mu ba mu hana ki yin auren nan ba. Ba mu ce karki auren nan ba. Amma saboda Allah ki nemi mutumin arziki, ki nemi mijin ƙwarai. Amma ba Musa ɗan malam ba. Musa ɗan malam fa wata 9 na bashi.
Ko wata 10 ka bashi, kai ko shekara 10 ka bashi. Shi na gani, shi nake so, shi zan yi aura. Ya kenan?
Duk mun ce a cikin ma abokan baba. Ki duba ga Mandawari, ga Mai Kaba, ga Shehu Kano, ga Inuwa Iliyasu, ga Baba na Kongo, duk ga su nan, ga ko kame ne ma a cikin aura.
Ba zan aura ba.
Mun yadda suna da mutunci, amma ba Musa ɗan malam.
To ba zan aura ba, kuma ban gansu ba, shi na gani. Eh.
Suna da mutunci, su ne daidai ke mama.
Eh. To ba zan aura ba. Ka gani dai ba dama a zagen, ba damar a tsine min, ba damar a ce je ki kya gani. Eh, abu abin da nake so ku ga abin da kuke so. Abu abin da ba na so ku ga abin da ba kwa so.
Mu ma fa muna da haƙƙi a kanki yadda kike da haƙƙi a kanmu, mu ma muna da haƙƙi ko an ce ka bi iyaye, su ma kuma iyaye an ce su kyautata wa 'ya'yansu. Kuma mu ma kiwo ne Allah ya baku. Dole Allah, yadda Allah zai tambaye mu haka kuma zai tambaye ku. To saboda haka sai a kyautata mana.
Duk wannan abin da kake na lura saboda gidanka ne, ba gidana ba ne.
Ba haka ba ne.
Haka ne mana.
Ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Ke kin sani, ke kin san ba haka ba ne. Ke kin san ba haka ba ne. Musa ɗan malam ɗin nan shedan ne. Wannan abin yayi ne domin
Kar ka ƙara gaya masa shedani. Dan mijina ne, kar ka ƙara gaya masa shedani. Eh, tunda baka ce da babanka shedani ba, bai kamata ka ce masa shedani ba. Ai mijin uwa ai uba ne. Ba shedani ba ne, mijina ne.
Awo, yanzu har ya zama mijin naki?
Ni kwanan nan ma zan yi ɗaura auren nan na huta. Kwanan nan dan in kashe wannan abin da yake faruwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi
A kanka.
Allahumma ajirni fi musibati. Wannan wace irin musifa ce?
Masifa zan yi aure ko? Zan raya sunnan manzo sallallahu alaihi wa sallama. Ya zama masifa.
A nemi wanda za a aura na mutunci, amma Musa ɗan malam tabbas musifa ce.
Tabɗi. To a kanka.
Ya haɗa mu. Inna lillahi wa inna
A kanka.
Inna lillahi.
Haka kawai yara ba za su bani in yi rawa gaban hantsi ba? Haka kawai dan na tsufa ba zan yi aure ba in gyagije? To aure kamar na yi shi. Ehe, bari ma in ci gaba da kallo.
Musa ɗan malam.
Muna lafiya.
Dan Musa?
Eh, muna lafiya.
Abu Musa ɗan malam. Tun ɗazu nake jiran ka a ƙofar gidan nan. Wai ina ka je dan Allah?
Gwagwarmaya. Ai ni a rayuwata ta duniya tun da na taso, a gwagwarmaya na taso. Ban iya zama kawai zama na rashin aikin yi ba. Domin me? Dan in tsira da mutunci na. Ba don komai ba rayuwa ba wulakanci a duniya irin a ce matashi ba aikin yi. Ga sana'u kala-kala a ce matashi babu sana'a, sai dai a zauna a bakin lungu, bakin unguwa. Dole kuma rayuwa wasu abubuwa su riƙa saƙa wa matashi ai sharri. Amma in dai mutum zai motsa ko yaya ya yi dogaro ga Allah, zai samu wasu saƙe-saƙe da za a zo a cutar da wani ba za ka samu matashi da shi ba. Shi yasa na taso ni a gwagwarmaya.
Alhamdulillah.
Eh.
Albishirinka.
To goro.
Morewa rayuwa addini. Kuma morewa kowace irin soyayya aure.
Alhamdulillah.
Abin da yasa na zo gurinka, waɗannan dattijan matan guda biyu da kake so gaba ɗaya, ma'ana iyayen abokananka.
Haka ne.
Na zo na ji ba don komai ba, saboda alƙali mai hankali, falyuhakimul hakimu bainal mudda'i wadda'i.
Allahu akbar.
Shi alƙali mai hankali yana hukunci ne tsakanin wanda ake da'awar shi ya laifi da kuma wanda ake da'awar shi aka yi laifi.
Gaskiya ne.
Abokanan nan naka suna jin gilli, kissa da hila cewa kana son iyayen Su wai da wasa kake yi ko da gaske kake?
To.
Shi ne abin da ya kawo ni.
Gaskiya ne. Haka ne. To, shi komai a hannun Allah yake.
Gaskiya ne.
Kuma la ya'lamul ghaibu illa Allah. Ba wanda ya san gaibu sai Allah.
Ko shakka.
Akwai abin da zaka shige shi da wasa, sai kuma Allah ya juyar da wannan abin sai ya zama gaske. Akwai abin da zaka shigar da shi gaske, sai kuma Allah ya juyar da shi ya ƙiyuwa, sai a ga kamar wasan ka zo da shi. Ni a hakikanin gaskiya da gaske nake son su. Ko yanzu su biyun duk wadda ta amince zan iya ɗaura aure da su, tunda addini bai hana ni ba.
Alhamdulillah, ba na hannunka. Wato Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa fankihu ma qaba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba.
Haka yake.
Wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum.
Haka yake.
Allah ya ce ku auri mata waɗanda suka daɗaɗa a zuciyarku kuke so. Ku auri guda biyu in ji Allahu.
Gaskiya ne.
Ko ku auri guda uku in ji Allahu.
Gaskiya ne. Haka ne.
Ko ku auri guda huɗu. Sai dai idan kuka ji tsoron ba za ku yi adalci ba, ku tsaya wa mace guda ɗaya tallin tal ƙwallin ƙwal jallin jal.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda haka na tabbatar da kai adali ne.
Kuma in ba za ka yi adalcin ba ma an ce duka ma sai ka haƙura in za ka dake zuciyarka.
To don haka ni abin da nake gani, malamai magada annabawa ne.
Haka ne.
Mu aikin mu har kullum babu wani alkhairi kamar da Allah yake cewa la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas.
Allahu akbar.
Babu zamantakewar da za ku yi mai albarka in ji Allah illa wacce kai umarni da kyakkyawan aiki.
Haka yake.
Hani da mummuna ko gyara tsakanin mutane guda biyu.
Gaskiya ne. Malam, na gode.
Tunda har Allah ya sa aure dan Musa zaka aure su, to ai babu komai dan malam.
Na gode sosai. To malam, da Allah idan ba za ka damu ba.
Ba komai wallahi. To alhamdulillah.
Kamar yadda kai magana, malamai magada annabawa, da gaske ne wannan.
Ko shakka babu.
Haka ne, ba na ja akan wannan. Kuma na san abin da ya kawo ka dan kai mun wa'azi ne. Ko? Ka nasihantar da ni.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Kuma ka ja hankalina.
Gaskiya.
Kuma dan Allah dan annabi yanzu za ka iya zuwa gidan sarki ka ce za ka yi wa ɗan sarki nasiha? Saboda Allah na tambaye ka, za ka samu damar zuwa?
Wallahi zan iya zuwa.
To haka ne, a faɗar ka kenan. Ko za ka iya zuwa gidan gwamna ka ce yau ka zo gidan gwamna, an ce me za ka yi, ka ce a gwamna ka zo ka yi wa wa'azi ko ɗansa, dan Allah za ka iya?
Zan iya zuwa. Abin da ya sa
Ko ka tsallaka Federal Republic of Nigeria, Bila kenan, sai ka je Bila, ai ka san akwai sojoji da security ko da masu farin kaya, security na farin kaya. In ka zo shiga haka da babban rigar ka kem ko ka ce ka zo gidan shugaban ƙasa kana so kai wa gidan shugaban ƙasa wa'azi, dan Allah za ka iya zuwa? Za a baka ka shiga? To wa'azin ku ni duk na sani, ni ba abin da za ka gayan.
Malam Musa,
Wa'azin ku duk baya karewa akan kowa sai akan talaka mai ƙaramin ƙarfi, su kuke wa wa'azi. Shi kuma talaka abin da ya kamata ya bi Allah ba shi ake ba. Shi ma karambani mai kai talaka wuta. Baka taɓa riƙe ka dangwala hannu haka ɗab ɗab ɗab, ka dangwala ka ƙirga miliyan 1, talaka bai taɓa yi ba, kuma sai ya gan shi a jahannama. Me ya kai shi? Iya yi wai san a sani gaida uwar miji a kasuwa. To shi yasa malam na gode wa'azin ka, madalla, Allah ya saka da alheri. Sai a je wani wajen a yi.
Gardama ba iya zance ba ne.
To.
Gurin kiwon balbela daban da na hankaka, Musa.
To.
Allah ne yake cewa wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'min. Ka tunasar saboda ita tunasarwa tana amfanin mu'mini. Ni tunani na kai mumini ne.
To
Abin da yasa those that are in the higher ranking of the government seat, mutanen da suke da madafan iko a gwamnatin tarayya, ko gidan sarki ko mai kuɗi ko waye, mu ba za mu je mu masa nasiha ba, saboda idan ka masa nasiha a tsaya ba magana.
Kar a kama ku. A haka ne mana.
Ai gardama ba iya zance ba na Musa.
To.
To na dai barka lafiya tunda na ga dai ka dai ashi nasiha ta.
Na gode. A'a, ba lalle ba ne.
Allah ya shirye ka.
To, kai ma Allah ya shirye ka.
Ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghisu.
To. Kar ka tofan yau.
Astaghisu.
Ba na son yanka.
Astaghisu.
Ba na son yanka. Dalla can kawai. Ba kwayo kowa wa'azi sai mai ƙaramin ƙarfi. Talaka bawan Allah, shi kuma ya ƙi ya tsaya a matsayinsa ya bi Allah. Tun da kake ka isa ma ka je gidan sarki ka ce za ka yi wa'azi, ko gidan gwamna ko gidan shugaban ƙasa? Talaka dai ake wa. In kun ƙi kuma ji shi kenan, sai a tafi masallacin juma'a ranar juma'a. Maimakon a jawo ayoyi da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kawai sai a koma kuma labarai. Duk mun sani, sai kuma a kafirta mutum wai ya ƙi ji. Dole sai an bi ra'ayinku. In mutum ya ƙi bin ra'ayinka shikenan sai ka kafirta shi, ka ce ba musulmi ba ne. Duk ba haka muke ba. Akwai wani abu ne bayan wannan da ake a kafirta mutum yanzu yanzun nan? Duk wanda zai kafirta ni ya daɗe bai kafirta ni ba. Don iyayen mutum, shirya ta Allah ce.
Kuma addini an nasiha ta ai nasiha ne, kira yake, ba kora ba. Amma in sai ku kori mutum daga musulunci, uwa musuluncin naku ne. Duk mun san komai, duk ba gashi ba kuma yanzu kun zama 'yan jarida, sai a ganku a TikTok, sai a ganku a YouTube. In wata yayi ku je ku ɗibi dala, kuma can kun ce wasu kafirai, kuma duk kun zama 'yan jarida. Can sai ga ya makala murya. Wallahi wata mata ce ta kirayo ni ta ce mini wai tsakaninta da mijinta kaza. Ga kallon matan bala'i, duk kuna zuwa gidajen biki da ake, kun hana kuma bikin. Can sai ka gan shi kuma an je gidan biki ga gemun sai haka. A'udhu billah, ka gama kallo kuma wai a'udhu billah, a'udhu billah kuma, a'udhu billah kuma. Hayya bana. Kai, gidan ma ba daɗi. Ha ba gara mutum ma ya zo. Kai, wannan babur ɗin na babanku ne? Shi ya ajiye? Kuna da haƙƙi da shi? Kuna da haƙƙi da gidanku ko kuma da gidan su kuke da haƙƙi? To na sumar da yaro, na fi ku rashin mutunci. Wallahi na fi yaro rashin mutunci. Marasa mutunci, can ku je ba za ku je ku zauna a gaban iyayenku ba. Ba mai wannan ya haifi 'ya'ya ya zubar irin Gambari, kuma ya haife su ya zubar, kuma yana jiran wani ya ciyar mar. Duk duniya ba wanda yake haka sai Gambari. Ku haifi 'ya'ya ku zubar. Kowa sai Allah ya tuhume shi akan ɗansa wallahi. Na rantse da Allah, Balarabe, Bature, duk 'ya'yansu in suka haifa suna ƙirjinsu, amma mu haihuwarsu ake kawai sai a kasu har a gari su sace ma taya, su kwance ma iska, su ma rubutu a ƙofar gida. Kana magana kuma sai a ce wai don an je ƙofar gidansa. Kowa ya ƙi tsaya a matsayinsa. Kowa zai gane gidan ubansa wallahi. Lokaci ya yi da kowa zai gane. Ya rantse da Allah, wallahi lokaci ya kusa da kowa sai ya gane gidan babansa. Ai an kusa, ba an zo ƙarshe ba yanzu. Tunda kun zubar da 'ya'yan, ai ka gani za su je su ta abin da suka ga dama. Wallahi sun zo sun murɗa mun babur ɗin nan yaran nan wallahi. Allah ya isa, Allah ya isa. Allah da na sani na cire wani yaron kunne. To ai in ma na cire me za a yi min? Yadda ake kashe mutane yanzu ko tsaka ana wallahi kan ka kashe 2000 an kashe mutum yanzu. Me ake yi? Ba abin da ake. A kashe mutum yanzu wani abu ne?
Ah, wa alaika salam Hajiya Mero.
Shiga kina fitowa.
Wallahi unguwa zan je nan zan je yar jika ta ce ta haihu, to zan je barka. Shine nake ta ƙoƙarin in yi sauri in je in dawo.
Dama Nafisa na zo nema.
Allah sarki.
Ina so in haɗa su da ɗan gidan Baba Inna yayata.
To.
Musa ɗan malam ina so a haɗa su aure.
Allah sarki, amma gaskiya Nafisa ba ta gida. Yau kwanan ta biyu tana can gidan ƙawarta, bikin ƙawarta ake yi.
To.
Babbar magana, wai ɗan sanda ga gawar soja.
To kin san abin da nake so da ke, har idan Allah ya sa ta da ki ce mata ina neman ta.
To shikenan zan gaya mata, amma kin san ɗan yau ka haife shi ne fa baka haifi halinsa ba.
Gaskiya ne.
Zan turo miki ita idan Allah sa an dace shikenan, idan ba a dace ba kuma kar a matsa dan kar a zo a ɓata zumunci.
Insha Allahu ma za a dace.
To Allah ya sa mu dace, wai bara kutare.
Na san me zan ce mata. To sai kin dawo.
To ma da laki gaida gida.
Yawwa, na gode.
A ni asu wai Musa dan malam kin ji wata kwata gwangwama mai kara a wando. Allah ya sauke.
Na san babu ki ta miki jawabi ko?
A'a, kawai dai ta ce min na zo kina son gani na.
Allah sarki. Tana tunanin kar ta gaya miki ki ƙi ta raba zumunci, shi yasa ta ce ki zo. To yanzu kin yarda ba ƙaramin zumunci ba ne yake tsakanina da ita?
To a dama mun san akwai zumunci mai ƙarfi a tsakanin.
Tun fa muna ƙanana muke tare, rana ɗaya aka haife mu, ni da safe ita da yamma. Kin ga zumuncin nan ba zai rabu ba. Dama abin da nake so da ke da akwai wani ɗana, Musa ɗan Malam. Na san za ki san shi saboda babu wanda bai san shi ba.
Oh, eh na san shi.
Yawwa.
Dan Allah dan Annabi shine nake so ki siye zuciyarsa.
Eh?
Shine nake so ki siye zuciyarsa ki aure shi. Ina da wata gagarumin kyauta da zan miki, ba zan iya ce miki ga kyautar ba sai har na tabbatar kin yaudaro shi za a yi auren. Me kike jin numfashi haka?
Ba komai.
A'a, ni bana son irin wannan rayuwar. In mutum yana son abu ya ce min yana so, in baya so kawai baya so. Ai mahaifiyarki ce ni ma. Kawai in ba kya son sa ki gaya min, ba wani abu ba ne. Sai in nemo wata.
Ba damuwa mama, zan yi shawara, in yaso sai in faɗa miki.
To ba shawara zaki ba, ba kuma nasiha na miki ba, umarni na baki kamar yadda mahaifiyarki za ta iya ba ‘yata ta ɗauka. Za ki je gidansu, za ki zauna, duk wani ƙoƙari da ke a wannan kyan naki ma har sai na koya miki dabarar da za ki yi wani ya soki. Wallahi Musa har kika yaudare shi, idan ya fara son ki, ya fara miki bajinta da kuɗi, ko ya ɗauko ki watso da ke waje kan ya dawo ciki kin riga shi dawowa. Ba za ki iya rabuwa da shi ba saboda ba ƙaramin dukiya za ki tara ba. Ke dai kawai ki min wannan ƙoƙarin in za ki iya.
Ba damuwa, tun da ke ma kamar mahaifiyata ce, ba zan iya yin musu da abin da kika ce min ba.
To ai Nafisa ban ga kina fara'a ba.
Insha Allah ba komai, zan ji.
To Allah ya yarda. Wannan kyautar ba zan iya gaya miki ta mecece ba sai an yi ta za ki ganta.
To shikenan, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya
Allah ya miki albarka, kin ji? Ki gaida gida saboda kin ga wannan zumuncin har idan kin san ba za ki iya ƙulla shi ba to kar ki raba wanda muke da mahaifiyarki.
Wane mutum, tunda tun kan mu zo duniya ake yin shi, kin ga ni ba zan sa igiya in datse shi ba.
Daɗina da ke hankali, Allah ya sa yadda kike min kalaman nan haka za ki min.
To shikenan.
Ya albarka, a gaida gida. Allah ya sa ta iya.